Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hussarfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren ƙaddara ko biyayya. A gidan su Mom suka sauka don sai an nema wa amarya gurin zama. Abin da ya ba wa Mom mamaki shine ganin su Maman Ikilima wai sun zo tarbar amarya. Sai ga su Abban Husna ma sun iso har da Umma. Shi ma dai Daddy abin ya bashi mamaki, amma sai ya ɓoye mamakinsa. Ya tare su da girmamawa da ban haƙuri, ya ce su yi haƙuri, gobe zai zo gidan Umma su zauna su yi magana. Tarar Umma ta amshe, "Ba komai yaro na, Allah ya kai mu. Ai mu da su Alhaji Muhammad duk ɗaya ne, Allah ya sa alkhairi, ya sa rai aka yi wa." Suka ce amin. Yanayin yadda ta yi maganar ma kawai ya sa Mom ta harbo jirginta, amma bata ce komai ba, sai dai a zuciyarta ta nemi tsarin Allah daga dukkanin sharrin su. To shi ma dai Dad haka ne a gurinsa, ba wai ya yarda da su ba ne. To Allah ya tsare mu ƴan uwa da masu ƴan uwa irin masu wannan hali. Daddy yana isowa gidansa ya nufa kai tsaye, sai dai yana fargabar abin da zai tarar. Duk da ba son matan nasa yake ba, amma ya san ba abin da mata suka tsana irin kishiya. Tun da ga su nan su biyu ma ya aka ƙare, balle an ƙaro ta uku. Haka dai ya sauka daga motar da ya ɗauko haya daga airport. Ya biya kuɗin sannan ya nufi cikin gidan. Sun gaisa da mai gadi sannan ya wuce cikin gidan. Cikin sanyin jiki ya tura ƙofar falon ya shiga da sallama. Ikilima ce kaɗai a falon take karanta littafi. A mamakinsa sai ya ga ta zo ta tarbe shi har da dariya tana masa sannu da zuwa. Ya amsa fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ya san dai labarin aurensa ya zo bai zo musu ba. Ya kalli falon kaca-kaca, da alama tun da ya bar garin ba a gyara falon ba. Ya ɗauko key ya buɗe ɗakinsa suka shiga. Kamar daga sama Husna ta faɗo, ko sallama babu ta fizge jakarsa da ke hannun Ikilima. "Malama, in ce dai yau kin san ni ce da shi, amma don tsabar munafunci kika wani kika je kika taro su." Ikilima ta ce, "Wai ke Husna wace irin dabba ce? Ai ba gado ɗaya kika gan mu ba, bare ki ce ana cin amanar ki." Husna ta hargitso kan sai Allah. Husna ta hargitso ta "Kin san Allah kika ƙara ce min dabba sai na ci uwarki a nan gidan, banza jaka." Daddy ya daka musu tsawa, "Kun ga, don Allah ku bar ni na huta. Daga fa unguwa nake, amma ba wanda ta bani ruwa balle abinci, amma kun turbe ni da masifar ku da kuka iya. Kwana 2 da bana gidan nan har na fara ƙiba, amma daga dawowata na fara karo da jarabar ku." Husna ta yi fari da idanunta, "Ka yi haƙuri honey, ai gwara Ka yi haƙuri honey, ai gwara na koya ma wannan shegiyar hankali." Ikilima ta yi dariya, "Yo Husna, ko uwarki ta isa ta koya min hankali bare ke?" Daddy ya ce, "Allah in ba ku yi min shiru ba zan ɓata muku rai." Ya shige bayi abinsa. Ikilima kuma ta fice ta bar Husna. Ikilima har ta fito ta dawo ta zauna. Daddy ya fito wanka ya kalli matan nasa da suke ta harare-harare. Shi kan wataran dariya suke bashi tamkar ba 'yan uwa ba kuma ƙawaye masu matuƙar so da ƙaunar junansu. Ya yi murmushi sannan ya fara shafa mai ya gyara sumarsa. Daddy ya fito wanka ya kalli matan nasa da ke ta harare-harare. Shi kam wata rana dariya suke bashi tamkar ba 'yan uwa ba kuma ƙawaye masu matuƙar so da ƙaunar junansu. Ya yi murmushi sannan ya fara shafa mai ya gyara sumarsa. Jallabiya ya saka ya ce musu zai je masallaci, ya fice abinsa. Ba tare da ya jira amsarsu ba. Yana fita suka hau dambe kamar dama jira suke yi ya fita. Daga masallaci gidansu ya wuce. Gidan cike yake da dangi ana ta hidima. Ya shiga suna ta gaisawa da mutane. Kai tsaye ɗakin Mom ya nufa don bai ganta a falo ba. Ba kowa a ɗakin sai Munira da ke bakin gado zaune, daga ita sai zani ɗaurin ƙirji, da alama wanka ta fito. Tana ƙoƙarin buɗe akwati don canja kaya, amma sai fama take da key ɗin ya ƙi buɗuwa. Shi kam ya tsaya yana kallon ta, ji tayi a jikinta ana kallon ta, don haka ta ɗago da sauri ta kalli inda take zaton mai kallon ta yake. Da sauri ya Da sauri ta rarumo gyale ta lulluɓe da shi don ganin Daddy yana mata kallon ƙurilla. Bai ce komai ba, ita ma ta mai da kanta ta ci gaba da ƙoƙarin buɗe akwatin. A hankali ya ƙarasa wajenta, ya ɗora hannunsa akan nata ba tare da yayi magana ba. Ya zare key ɗin daga hannunta, ya durƙusa gaban akwatin ya buɗe. Ta ɗan saci kallonsa kaɗan ta kau da kai, mutum kullum fuska a ɗaure kamar wani soja. Mom ta shigo ɗakin tana faɗin, "A'a babana, kai ne?" Ya juya da sauri yana kallon ta, ya ɗan sosa kai, "Ni ne Mom. Ina kika shiga ne?" Ta ce, "Ina kicin ana ƙoƙarin haɗawa baƙi abinci." Ya miƙe daga gaban akwatin da ya gama buɗewa yana faɗin, "To sannunku da ƙoƙari." Mom ta zauna tana faɗin, "Yauwa babana." Shi ma ya zauna kusa da Munira a bakin gado. Mom ta kalli Munira, "Munira, har kin yi wankan ne?" Ta ce, "Eh Mom, na yi." "Yauwa, kin ga yanzu zaki ji ƙarfi a jikinki." Mom ta ce, "Ai gwara ma da ka zo, dama ba ta da lafiya, kaga sai ka duba ta." Ya ɗan kalli Munira, "Me yake damunta?" Mom ta ce, "Zazzaɓi ne. Ta samu paracetamol ta sha kawai. Ta samu paracetamol ta sha, zai sauka, gajiyar tafiya ce." "To shikenan, bari ta ci abinci. Babana, kai fa baya Babana, ƙarfe nawa ka baro Yola?" "Wallahi Mom, sai ƙarfe 5 na taho, ina zuwa na samu jirgi. Gashi har na je gida na yi wanka." Ya kalli Munira da ke sallah, "To Mom, yanzu ya za a yi?" Ita ma Mom ta kalle ta, "To sai dai mu jira mu ji abin da Dad ɗinku zai ce ko? To shikenan, zuwa gobe zan samu Dad mu yi magana, don na san yau ya gaji, dan ni ko gani na ma ba zai yi ba. Ni ma ɗin zuwa zan yi in kwanta, duk na gaji, yunwa ce ma ta kawo ni gidan nan." Mom ta ce, "To bari na kawo maka abinci." Bayan fitar Mom, Daddy ya kalli Munira da ta idar da sallah tun ɗazu amma ta kasa tashi. "Wai ke ba za ki cire wannan hijab ɗin ba, ko zafi ba kya ji?" Ta ce, "Ai ban gama ba." Ya taɓa baki. Mom ta ce, "Ya aka yi ne?" Ya ce, "Mom, na ga tun ɗazun ta idar da sallah amma ta ƙi tashi ta cire hijab ɗin." Mom ta yi dariya, "To ai ka san Munira da kunya." Ya ce, "To Mom, kunyar wa za ta ji a nan, ai mu ba baƙinta ba ne." Ya ɗauki abincin ya fara ci. "Wai ina su Khairat?" Mom ta ce, "Suna ɗakin su tare da ƙawayen amarya." Ya ce, "Okay." Kaɗan ya ci abincin ya ajiye. Mom ta kalle shi, "Ba dai ka ƙoshi ba babana?" "Na ƙoshi Mom," ya faɗa yana miƙewa, "bari na je na yi sallar isha na wuce gida, bacci nake ji." Mom ta ce, "To sai da safe." Ita ma Munira ta ce, "Sai da safe yaya." Ya juyo ya kalle ta ba tare da ya amsa ba ya fice. Ya yi wa baƙin da ke falo sai da safe ya tafi. Sai da ya yi sallah sannan ya nufi gidan. Husna ce kawai a falo, ya san jiransa take yi. A zuciyarsa ya ce, "Yarinya, duk jarabar ki kya bar ni, don yanda na gajin nan ba abin da zan iya tsinana miki." Amma a fili sai ya ce, "Ke lafiya kike zaune ke kaɗai a falo?" Ta ce, "Ƙalau nake, ƙalau nake, kai nake jira." Ya ce, "To mu je." Ɗakinsa suka shiga, ya kalli ɗakin sannan ya kalle ta, "Wai yanzu haka kika bar min ɗakin nan baki gyara ba?" Ta ce, "To ai na ga bai yi datti ba." Ya kalle ta cikin haushi, "A kwana 2 ba a kwana a ɗakin ba sannan ki ce babu datti? Kin ga ki gyara ko kuma ki tafi ɗakin ki ki kwanta, ni ma na gyara na." Ganin yadda yake magana cikin jin haushi, ta san gatse ya mata, don haka ta ce, "To bari na gyara." Ta fara kakkaɓe gadon. Daddy da ke kan kujerar madubi zaune ya ce, "Ai wannan zanin gadon sai dai ki cire shi, don ba zan iya barci a kan shi ba. Sai jikina ya zo yana ƙaiƙayi." A zuciyarta ta ce, "Magulmaci ai, magulmaci ai, ƙila ma nan gaba uwarka ma sai ka ce mata ƙazama." Dole ta canza zanin gadon suka kwanta, shi kuma har ga Allah ya gaji, bacci yake ji. Amma ya san fitinar Husna, ji yayi ana shafa shi, dole ya daure ya bata hakkinta sannan suka yi bacci. Da safe bayan sun yi sallah suka koma bacci, cikin baccin suka ji ana buga ƙofar kamar za ta cire. Daddy ya daure ya tashi, Husna ma ta miƙe, sanda ta fito suka fito, Ikilima ma ta fito har tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Jabir ne da Umma kakarsu, da alama ma Jabir a buge yake. Ikilima ta ɗago ta ɗan ja baya dan ganin Jabir yana ƙoƙarin faɗowa kanta. Cikin muryar maye ya ce, "Ina Abdulaziz ɗin? Don uwarsa Bilkisu, yau sai ya gaya mana uban Ya gaya mana uban da ya ɗaura maka aure ba tare da sanin mu ba. Daddy yana tsaye jingine da bango, hannunsa haɗe a ƙirjinsa, ya ce, "Jabir, gani nan, in ce ko ka zo ka dake ni ne?" Umma ta ce, "To mara kunya, ko ka manta Jabiru yayanka ne?" Daddy ya ce, "Ban manta ba Umma, amma kina ji ya kira sunan mom ɗina ya zaga saboda
tarbiyya ta masa karanci." Daddy ya nuna Jabir, "Ka san Allah ka ƙara zagin iyayena sai na yi maka rashin mutunci." Umma ta ce, "Kai Abdulrashid, rashin mutuncinka har ya kai haka?" Tsaki Daddy ya ja ya shige wasu ɗaki har da saka key. Ikilima da Husna sun yi mutuwar tsaye don jin furucin yayansu Jabir. Cikin ƙarfin hali Ikilima ta ce, "Umma, ba fa mu gane abin da kuke nufi ba, waye ya yi aure?" Jabir ya yo taga-taga zai faɗi, Allah ya bashi sa'a ya faɗa kujera, ya ce, "Wannan ɗan iskan mijin naku mana. Shi ne ya je Yola shi da waɗancan munafukan iyayen nasa suka ɗaura masa aure. Yanzu haka amaryar tana gidansu." Ƙara suka ƙwalla a tare suna faɗin, "Daddy, ka cuce mu." Ikilima ta nufi ƙofarsa tana bugawa da ƙarfi tana masifa. Shi kam yana jin su ya musu banza. Ƙarshe ma da ya ji sun dame shi da hayaniya sai ya kunna karatu a waya ya saka. Bayan kamar minti 30 ya ji gidan shiru, sai ya cire ya kashe, ya yi murmushi, sannan ya miƙe ya buɗe ƙofar ya leƙa falon. Dariya ya mai sauti, Yara da rabon tafiyar ku ta kasance kun tafi kenan, don dama hanyar rabuwa da ku nake yi nima. Wallahi." Ya koma cikin ɗakinsa yana ƙyalƙyalar uwar dariya kamar wanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Daddy ya shirya ya nufi gidansu don yau za a kawo amarya. Bayan ya gaida mutane ya haye sama Dad. Mom ma tana can, ya durƙusa ya gaishe su, cikin fara'a suka amsa. Cikin dariya Dad ya ce, "Zo nan babana." Daddy ya je kusa da shi ya zauna. Dad ya shafa kansa, "Babana, kana fushi da mu ko?" Daddy ya ɗago cikin murmushi yana kallon Dad. Ya girgiza kai, "Dad, ai dan me zan yi fushi da ku? Me kuka yi min?" Ya ci gaba, "Wallahi Dad, bana fushi da ku ko kaɗan. Kawai na ɗauki wannan yana cikin ƙaddara ta ne. Don haka don Allah ku daina damun kanku. Ni yanzu ma na zo ne akan maganar inda za a kai Muniran ne." Dad ya yi dariya ya ce, "Shikenan babana, Allah yi maka albarka, ya baka 'ya'ya da za su yi maka biyayya kamar yadda kake yi mana." "Amin," Mom ta amsa. Dad ya ɗauko makullaye da yawa ya miƙa wa Dad. Cikin rashin fahimta yake kallon Dad. Dad ya ce, "Karɓa babana, wannan makullayen gidanka ne da ke Hotoro Asokoro Road. An gama zuba komai, sai ka je ka sanar da matanka su shirya yau su koma, zuwa anjima kuma a kawo maka sabuwar amarya." Dad ya miƙe ya runguma Dad yana godiya, ya koma ya runguma Mom ita ma, su duka dariyar suke. Dan yau sun ga farin ciki ɗansu tilo namiji da suke daɗe ba su gani ba. Dad ya ce, "Kar ka damu babana, ba zan iya yi maka komai a rayuwa matsawar in dai shi ɗin ni ma ka yi min biyayya." Daddy ya ce, "To Dad, sai dai fa su Ikilima ba sa nan. Ɗazu Umma ta zo ita da Jabir sun tafi da su, kuma wallahi Dad ba zan je na dawo da kowa ba tunda ba ni na ce su tafi ba." Mom da Dad suka kalli juna har suna haɗa baki wajen faɗin, "Umma kuma?" Daddy ya ce, "Eh." Dad ya ce, "Kar ka damu, anjima zan je gidan Umman da kaina. Yanzu ka je ka gano tsarin gidan idan ya yi maka." Daddy ya miƙe yana godiya ya tafi. Dad ya ce, "Kin ga abin da nake gaya miki ko Bilkisu? Na san akwai wani ƙulli a zuciyar su yaya, amma anjima zan je gidan Mom." Mom bata ce komai ba sai "Allah ya kyauta" kawai. Ta miƙe ta fito. Daga nan gidan Daddy sabon gidan Dad da ya bashi ya nufa. Lallai gidan ya haɗu. Idan na tsaya baku labari sai na ɓata lokaci, amma gidan ɓangare huɗu ne, kowa da nasa, ba ruwan wata da wata. Ya gama zagaye gidan ya koma gida. Gado ya haye baccinsa tunda yau babu karnuka a gidan.
Sai Ikilima kuwa suna zuwa kowa gidansu ta wuce, suka zayyana wa iyayensu abin da ya faru. Ƙarya da gaskiya suka ɗaure musu gindi wai za su zauna har sai Daddy ya zo. Da daddare Dad ya shirya ya nufi gidan Umma, a can ya samu yayyen nasa, Abban Ikilima da Abban Husna, ya gaishe su kowa ya amsa fuska a cunkushe. Bai bi ta kansu ba ya fara ba su haƙuri akan yaran da abin da ya faru, ya ce kuna kuma su yi haƙuri a bashi yaran ya maida su yanzu. Umma ta watsa masa harara, to ubanmu Mansur, ba dole a baka yara ba, ka tafi da su tunda yaran wasa. Yaron ya ci mutuncinsa a gabana ya haɗa da ni, sannan kawai dan ka raina mu ka maida ka kai mai ɗa da kuɗi ka zo ka ce a baka yara ka maida masa. In ka ga sun koma sai ya zo da kansa gidan nan ya ba su haƙuri, ya kuma saki waccan farar koman dan na san farinta ne yake ɗibarsa ba wata tsiya ba. Dad ya ce Umma ki yi haƙuri saboda yaran nan duk ɗaya ne a wajenmu, ba shi da damar sakin wata ya bar wata, don haka zai iya ɓata mana zumunci gaba ɗaya, don haka ku yi haƙuri kawai su koma. Abban Husna ya ce kai Mansur ka je kawai, in har kun yarda da sharaɗin Umma to za ya saki wadda kuka aura masa a gobe a dawo masa da 'yan uwansa ɗakinsa. Dad ya miƙe yana faɗin ku dai yi tunani mai kyawu. Duk shawarar da kuka yanke muna jira. Ya fice abinsa ba tare da ya bi ta kan Abban Ikilima ba. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin nan, sai gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku mana sharing a group group naku na WhatsApp, sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, ku yi comment a ƙasan bidiyon. Ni ce taku Umma Arfat.